Idan kun ka ga hadari.
Wayyo rayuwarmu. To gaskiya alhamdulillah, sai dai mu yi hamdala ga Ubangiji, amma dai ba ni jin daɗi. Dan da na ga hadari ina su suna yin kwana, amma ni ba ni kwana.
Me yasa baki kwana?
Saboda tashin hankalin da naka kallo ana ji ne ko muna ji ne ga abubuwa ga gari haka, kuma sannan tunanin wayan gadiya da Allah ya bani. Yana son ta tana so ne. Amma a farko da ya zo na nuna mashi tabbas ya zaga gidan da ya zo ba don muna da shi ba, amma akwai ruhin asiri. Ya ɗauki nauyi ya ce zai yin komi. An ka je an kai aure watan ta 4.
In ya tashi goranta mai na goranta min ɗiyan maciyaciya talaka banza, ban burin haɗa zuri'a da ke, ɓaci dai na uwa na uba.
Tun yin shi kun ka rabu?
Yanzu shekara 2.
Da rabo ku. A shekara kuna da aure kun ka rabu?
Ba mu shekara ba, wata 4.
Wata 4. Kun haihu?
Eh.
Ɗaya nawa?
Ɗaya guda ce.
Tana nan?
Mm.
A to tun lokacin mai hana ki ƙara yin aure? Ko wani tsoro da kike yi na ƙila yan auren yanzu, ko kuma tsoron wasu mazan, musamman ganin abin da ta an kamata?
Gaskiya akwai, ina jin tsoron yadda namiji ya nuna mata su. An ka zo kuma an ka yi da bayan nuna ba haka nan ba.
Ya kuka kwana cikin wannan ɗaki?
Haka nan kowa ya ka kwanta.
To ga wurin kuma buɗe kuma daga waje.
Haka nan muka kwanta, a yi addu'a a rufe.
Ba ki jin komi?
A'a, za ka ji ba daɗi, sai dai bayan da za ka yi ne, haka Allah ya hukunta.
A me yasa ba ku gyara shi ba?
To wallahi dai babu abin gyara. Amma muna roƙon Allah ya kawo.
A idan annan yanzu kun ka ga hadari daga gabas, ya kika ji?
Gaskiya ban jin daɗin ganin hadari, sai dai in ya zo kawai bayan da za ka yi. In an yi ruwa wurin ya cika sai a kwashe.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, hakika labarin waɗannan iyalai labari ne mai matuƙar tada hankali da kuma ban tausayi, wanda da dama mukan kawo muku labaran mutane waɗanda ke cikin wani yanayi, amma waɗannan labarin su kusan yana da matuƙar ban tausayi ko ban tsoro. Wadda wannan ta farko ita ce mahaifiyar waɗannan yara guda 4, a wadda waccan mai jan hijabin shekara ta 25, wadda ta taɓa yin aure a kimanin shekara 3 da sun ka wuce. Wannan kuma mai hijabi fari da kuma baƙi a kusan bata taɓa aure ba, ita budurwa ce kimanin shekara 22, wanda waɗannan kuma sauran ƙannanta ne. Wanda babban abun da ya kawo ma gidansu shine mai unguwar unguwar ya kira mu akan don Allah a taimaki waɗannan bayan Allah domin ceto su daga yanayin da suke ciki. Wani hali suke ciki a shine yanzu haka maganar da ake yi a wannan wuri da kuke gani shine falonsu. Ƙure ɗaki ga yanan ne, ɗakin ya rushe, a nan suke rayuwa. A kusan duk ranar da sun ga ruwan sama, to roƙonsu shine kada Allah ya kawo ruwan sama a cikin garin Gusau. Wanda a yau ma cikin garin Gusau sai da an kai roƙon Allah ya kawo ruwa. Haka zalika a kusan ƙananan hukumomin Zamfara kusan kullum ana cikin roƙon ruwa, amma su waɗannan bayan Allah kullum roƙonsu ga Allah ya kawo ruwan, saboda suna cikin tashin hankali da masihar da basu ma san yadda za su iya rayuwa ba. Wanda mahaifinsu da asali yana sana'ar kabu-kabu ne, a sanadiyar gidan da suke ciki ya lalace, ya sai da gidan an kaɗai masu ginin a bulo, wanda kuma kasancewar ba dai kuɗi ba ne masu yawa, yanzu an kai iska kusan a bugun kwanon da ginin sun ka zube kamar yadda muka gani. Wanda wannan gida buɗe yake da waɗannan 'yan mata, wanda a nan wurin nan suke kwana kamar yadda muke gani gidan buɗe yake. Sannan inda suke gewayawa, ma'ana a makewayensu, shi kenan idan kana waje kana hango idan mutum na wanka. Kuma ko shi wata ƙungiya ce ta masu a wannan makewayi, wanda kamar yadda muka gani makewayi ne wanda an kai da gadon kara, kuma a ce mata irin waɗannan ciki ne a suke kwana.
Ko kuma in ce suke zagayawa, wanda wannan babban abun tashin hankali ne. Babban abun da ma ya komi tashin hankali shine wannan yarinya wadda 'yar shekara 25 ɗin, lokacin da ta yi aure, wanda ya aure ta cewa shi ya yarda zai aure ta da duk halin da suke ciki, kasancewar mahaifinta ya ce bai da abin da zai iya aurar da ita. Ya ce ya yarda zai mata komi 100%. Wanda ya zo an kai aure lahiya lau, an ga tare wata 3 da aure, gori ya taso yana ce mata 'yar matsiyaciya, 'yar matsiyata, wallahi bai yadda haɗa zuri'a da ita. Daga ƙarshe dai ya ma sake ta, kuma kayan da take da suwa ko in ce sai mata ya sai da abu ne. Wanda yanzu haka kusan shekara 2 kenan wannan yarinya tana zaune a gidansu ba tare da ta ƙara yin wani aure ba. Tashin hankali na biyu shine ita ya ƙaunarta, ita ma abun ya dawo kanta. Domin yanzu maganar gada ake, mutum uku ya kawo mata sadaki, amma saboda yanayin halin da suke ciki ba abun da za a aurar da ita, dole idan wanda ya kawo sadakin ya ta jira a sa aure ana mai gobe-gobe saboda babu halin abun, dole ya ga cewa ba alamar dai ba halin aurar da ita, ya anshi kuɗi ne. Wanda yanzu kamar yadda za ku ji da mun kai ita ta wannan ba ta jin daɗi, kuma tana tsoron ta faɗa halin da antinta ta faɗa na rayuwa. Wanda akwai tashin hankali a ce ɗan adam yana rayuwa a cikin wannan wuri, wannan wuri a ce ɗan adam na rayuwa ciki ne. Kuma kusan irin waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa kusan wasu jarabawoyi Allah na mana su ba. Domin idan mun ka diba a ce yanzu Allah ya halicci wani bawan da zagaye yake kusan da wasu masu hannu da shuni, amma a ce yana rayuwa ta tashin hankali wanda ruwan sama ni'ima ce, amma shi ya zamanto bai ma son waɗannan ruwan sama, domin a duk lokacin ruwan saman ɗin sun ka zo masi, to kusan shi masiha ce gare shi dan bai san da zai rayu ba. A cikin wannan bidiyon za ku ji tattaunawa da mun kai da ita mahaifiyarsu da waɗannan yara ‘ya'ya nata guda biyu waɗanda sun bayyana mana halin da suke ciki. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun yi bidiyon su mun nuna masu ku, mun nuna muku ku al'umma kukan taimake su. To waɗannan bayan Allah suna ɗaya daga cikinsu kuma wanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki waɗannan bayan Allah, a kai tsaye zai iya zuwa a unguwar Tsunami a da ke nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara, domin ganin su ya taimaka masu da irin tallafin da yake da halin yi masu, musamman ta hanyar ganin cewa an gyara masu ko da ɗaki guda da za su iya rayuwa kamar kowane ɗan adam. Haka zalika, ga wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan waɗannan bayan Allah, zai iya kiran lambar wayar mu kamar haka a 08069807496 ko kuma 08069807496. Haka zalika, ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma da waɗannan bayan Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an sai bulo ko kuma wani abu, domin ganin cewa an gyara masu wannan gida nasu. Ko da naira guda ce, za ka iya turo ta a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin First Bank, mai lambobi kamar haka: 2045281721 ko kuma 2045281721. Bankin First Bank ne, Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka ma waɗannan bayan Allah domin ceto su daga cikin wannan ƙangin rayuwar da suke ciki. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da mahaifiyarsu da kuma su akan wannan yanayi da suke ciki na rayuwa. Ga cikakkiyar zanta. Ina mijinki?
Mijina yana can wurin nema.
Nema na irin nema?
Nema na irin dai aka an zubar da ruwa ya shiga ya samu inda aka noma ya samu abin da ya kawo mana.
Ga wannan gida naku kusan ko ina ya yamuce.
Nan wurin mi a matsayi ne gare ku? Mi a matsayi ne gare ku? A nan falo ne ko?
Eh, nan falo ne.
Ok, na gane.
Falo ne.
Nan falo ne.
Falo ne na inda muke.
To gashi kuma na ga sama ne kamar me ya faru nan ne?
Iska ne an kai, Allah ya kawo mana wannan ibtila'i.
Tun yaushe?
Yau sati, yau ranar Talata sati 4.
To haka kuke kwana nan ciki ne?
Haka muke cikin ikon Ubangiji.
Me ya hana ku gyara?
Sai Ubangiji ya yi mana fatahi, muna nan muna bara gare.
To ga wurin na gan shi kusan buɗe yake. Yanzu har da wannan 'yan matan nan su kwana.
Duk nan muka kwana wanga ma duka yau sati guda da mun nisa an kaɗan buga wanga kwanan da muka canto mun kamar yadda shi dan duk buɗe yake wurin.
Idan kun ka ga hadari.
Wayyo rayuwarmu. To gaskiya alhamdulillah sai dai mu yi hamdala ga Ubangiji, amma dai ba ni jin daɗi dan da na ga hadari ina cikin zulumi.
To nan wurin ga ku kusan bakin kamar daji daji. Ba ki jin wani abu ga kirkina kwana da 'ya'yanki nan ciki?
To lalle sai dai su suna yin kwana, amma ni ba ni kwana.
Me yasa ba ki kwana?
Saboda tashin hankalin da nika kallo ana ji ne ko muna ji ne ga abubuwa ga gari haka, kuma sannan tunanin wa'yan gaɗiya da Allah ya bani ga su da ɗiya mata.
Duk ba sai aure bane ko dai?
Guda ta yi aure.
Ina mijinta?
To sun rabu.
Me ya raba su?
Harka ce ta tsakanin kurciya da kurciya. Sannan ko da ya yi aure ta, ya aure ta ne yana son ta tana so ne. Amma a farko da ya zo na nuna mashi tabbas ya ga gidan da ya zo ba don muna da shi ba, amma akwai rihin asiri. Ya ɗauki nauyi ya ce zai yin komi. An ka je an kai aure watan ta 4 matsaloli na samu.
A ita wannan ha?
Ita ba ta yi aure ba.
Shekarunta na?
22.
Me ya hana ki aurar da ita?
Ta sadaki dai su uku yanzu wanga na uku ne da na riƙa na uku ne. Allah bai yarda da al'amarin ba.
Me ka hana ki aurar da ita?
Duk wanda ya zo na lokaci ya sa ranar ga lokacin da ya kasan al'amarin nan, to sai Allah bai yarda da al'amarin nan ba sai ya ce a bashi abu ne.
Yanzu ya kuka ji kuna rayuwa a wannan wuri?
Ya.
Ya kuka ji kuna rayuwa a cikin wannan wuri?
To muna dai yi ne tun da Ubangiji haka ya mana jarabawa. Ba inda za ka.
A wani zai ga wannan bidiyo ya so ya taimake ku. Wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Nan cikin garin Gusau. Ƙofar Jange nake ni mahaifa.
A nan inda mazaunin wuri.
Muna Bulunku.
Kamar gidan wa za a ci in za a iya gane nan gidan?
Gidan Aƙilu.
Aƙilu.
Eh.
To wani kira zaki ga duk wanda ya ga wannan bidiyon a zo a taimaka muku domin ganin an cece ku daga cikin wannan yanayin da kuke ciki?
Wanda ya ga Allah ya dibi halayen da bayi ne suke ciki, domin duk yadda kake kahi wani ya taimaka ma rayuwarmu, domin ba dan ni ba don Allah dan wa'yan ga baiwa da Allah ya mai ga ta taɗiya mata.
Allah samu dace.
Ina roƙon Ubangiji Allah shi taimaka mana, jama'a Annabi su taimaka mana ga baki ɗaya mu samu mahita ga wannan al'amari.
Allah samu dace. A mi a cikakken sunanki?
Sunana Habiba Akilu.
Shekarunki nawa?
25.
A me ya raba ki da mijinki?
Mun ɗan samu hayaniya da shi mun ka rabu.
Ya an kai auren?
Mun yi aure na tsoron ƙauna, kuma ya zo ya shigo ya ga halin da muke ciki ya nuna zai taimaka. To kuma da ya taimaka gori dai da walakanci ya shigo tsakanin ni da shi, saki ya shiga tsakanin ni da shi.
Me ya kace mai na gorin?
In ya tashi goranta mai yana goranta min ɗiyan maciyaciya talaka banza ban burin haɗa zuri'a da ke ɓaci dai na uwa na uba.
Tun yin shi kun rabu?
Yanzu shekara 2.
Da rabo ku. A shekara kuna da aure kun rabu?
Ba mu shekara ba, wata 4.
Wata 4. Kun haihu?
Eh.
Ɗaya na?
Ɗaya guda ce.
Tana nan? A to tun lokacin mai hana ki ƙara yin aure?
Allah ne abbe kawo ba.
A me yasa abba ya ƙara wani aure ba?
Allah ne abbe nuha ba, sai Allah ya kawo.
Allah abbe nuha ba ko kuma kin samu wani kila maki abbe ba?
A'a, Allah dai abbe kawo wani yan bare gaskiya.
To ya kika ji kuna rayuwa a cikin wannan wuri?
Gaskiya ba daɗi.
Ya kika ji kuna rayuwa cikin wannan wuri?
Gaskiya ba mu jin daɗi matuƙa.
To Allah samu dace. Me ya cikakken sunanki?
Sunana Aisha Aqilu.
Shekarun ki nawa?
22.
A mahaifiyarki ta bayyana mana cewa mutum uku na zuwa yana kawo sadakin ki, amma saboda rashin halin aure da ke ya sa su an shi kayan su. Ya kika ji akan haka?
Gaskiya ban jin daɗi. Saboda duk wadda Allah ya nuna mata haka haka tana burin ta kasance ɗakin mijinta ta zanna lafiya lau. Amma ganin abin da ya faru da 'yar uwata ina jin ba daɗi sosai.
To ki akwai wani tsoro da kike yi na ƙila yan auren yanzu ko kuma tsoron wasu mazan, musamman ganin abin da ita an kamata?
Gaskiya akwai. Ina jin tsoron yadda namiji ya nuna mata su. An ka zo kuma an ka yi da bayan nuna ba haka nan ba.
Ya kuka kwana cikin wannan ɗaki?
Haka nan kowa ya ka kwanta.
To ga wurin kuma buɗe kuma daga waje.
Haka nan muka kwanta a yi addu'a a rufe.
Ba ki jin komi?
A'a, za ka ji ba daɗi, sai dai bayan da za ka yi ne haka Allah ya hukunta.
A me yasa ba ku gyara shi ba?
To wallahi dai babu abin gyara. Amma muna roƙon Allah ya kawo.
A idan annan yanzu kun ga hadari daga gabas, ya kika ji?
Gaskiya ban jin daɗin ganin hadari. Sai dai in ya zo kawai bayan da za ka. In an yi ruwa wurin ya cika sai a kwashe. In kuma an yi nari sai a koma can. A bannan.
To Allah samu dace.
Amin.
Wani kira zaki na don daga wannan bidiyon na a zo a taimaka muku domin ceto rayuwarku ta hanyar ƙila gyara muku ko da wannan ɗakin da kuke rayuwa ciki ne?
To muna kira da duk wanda ya gani ya taimaka mana, Allah ya taimaka mishi a gyara mana ko wuri guda ne inda za mu samu matsuguni.
Allah samu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.